A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Insha Allah yanzu mu dan tattauna akan munazara, ma'ana munazaratul kawakib, wanda ake kira da a dunkule ittisalatul khams ko ittisalatul khamsa insha Allah. To wannan karatu na munazara karatu ne wanda yake mai girma gaskiya, kuma mai dalilul qadar ne dai, wanda za ka iya tara 'yan ramli da yawa da ba san shi ba, wanda kuma yana taimakawa matuƙa wajen fitar da hukunce-hukunce da kuma ganin wasu al'amura a cikin ilimin ramli da tabbatar buƙata ko rashin tabbatar ta ko yiwuwarta ko rashin yiwuwarta, domin yin duba tsakanin ɗali'i da matsulubi, da kuma inda ɗali'in ya je da inda matsalubin ya sauka. Wannan kenan a taƙaice. Kamar yadda aka sani, shi ɗali'i shine tauraron da ya sauka a gidan ɗaya, matsalubi kuma tauraron da yake a bakwai ɗin ɗali'i. Wanda insha Allah duk za mu ɗan nuna karatun daidai gwargwado yadda za a fahimci abin yadda ya kamata insha Allah. To kai tsaye mu shiga cikin karatun namu. Kamar yadda aka sani, a taskinin Bazdahu, wanda kowa ya san akwai taskinai aƙalla sun kai 200 da wani abu wanda ake zuba ƙasa a kansu, wanda shi taskini kamar mazhaba ce, kamar yadda muke ta faɗa, kamar karatun Alƙur'ani akwai mazhabobi na ƙira'at. Wasu suka ce saba'a su ne ingantattu, amma guda 11 ne. Akwai ƙira'ar Warsu, akwai Hafsu, akwai Ƙumbul, akwai Kisa'i da sauransu. To kowace zaka ji tana ɗan iya saɓawa da kowacce a wasu harafai da wasu kalmomi da wasu wasula, amma dai duk abu ɗaya ne, duk kuma daga waje ɗaya suke. Saboda haka babu matsala, babu damuwa don kowa ya karanta Ƙur'ani da kowace irin ƙira'a. To wannan kenan. To haka shi ma ramli yana da hanyoyin da ake bi a zuba shi. Akwai abdahu, akwai bazdahu, akwai taskinud da'ira, akwai asli, akwai taskinul abdad, akwai taskinul huruf, akwai taskinul kawakib, akwai taskinul a'dha. Suna nan dai da dama. To wannan shi ma dai duk abu ɗaya ne, tunda duk ƙarshe matsaya ɗaya za a cimma insha Allah, amma kowace hanyar da ake yin ta daban. To mu za mu yi karatu akan taskinin bazdahu ne. Wannan taskinin bazdahu, tauraron Kausaji shine a ɗaya, Rahika a biyu, Rayya a uku, Bayara a huɗu, Ɗariƙi a biyar, Ƙabala kharija a shida, Humra a bakwai, Inkis a takwas, Nasara kharija a tara, Iskafi a 10, Ijtima'i a 11, Nasara dakila a 12, Sa'ili a 13, Naƙiya a 14, Ƙari dakili a 15, Jama'a a 16. To wannan shine asalin taskinin bazdahu. Kausaji ne a gidan ɗaya, haka haka har jama'a a gidan 16. To a wani taskinin za a ga Rahika ce a ɗaya, Ijtima'i a biyu da sauransu dai. To haka abin za a ga yana gudana. Wani taskinin kuma za a ga Humra ce a ɗaya, wani taskinin ma Ijtima'i ne a ɗaya. To wannan kenan. To in muka ɗau haka, to akwai yanayin yadda suke tafiya waɗannan taurari. Duk sanda ka zuba ƙasa, to za a ga sun hargitse. Bai zama lallai Kausaji shi zai kama ɗali'i ba. Za ka iya ganin wani abu daban, duk za ka ga sun sauya gida. To wannan hargitsewar tasu da sauya gida shine yake fidda bayanan abin da yake faruwa da abin da ake so a gane da wanda zai faru nan gaba da wanda ya faru a baya. To kamar da aka sani, shi Kausaji gidan ɗaya shine gidansa a Bazdahu. To fa in za ka yi hukunci da shi, in ka zuba ƙasa, to hakan za ka yi hukunci da shi. Amma idan Rahika ce ta kama ɗali'i, to saboda haka ita kuma gidanta gidan biyu ne gidanta. Saboda haka duk hukuncin da za ka yi gidan biyu za ka dawo, sai ka tafi da ƙasa a haka. In kuma Rayya ce, gidan uku za ka dawo. Yawwa, ba wai za ka yi amfani da asalin shi Kausajin ba yadda yake a Bazdahu, kowanne da gidansa da kuma yanayin tafiyarsa, kowanne akwai kuɗinsa, akwai ƴan uwansa, akwai iyayensa, kamar da Kausaji yake a hakan nan. To haka kowane tauraro nasa daban, kowane tauraro nasa daban. To a taƙaice, in aka ce ittisalatul khams, ma'ana wasu abubuwa ne da ake duba su wajen tabbatar abu ko rashin tabbatarsa, ko yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa. Na farko akwai taslisi, shine me? At-tathlith. At-tathlith. To shin aka ce at-tathlith shine na ɗaya, me yake nufi? Shine ma'ana cikakken duba kuma cikakken kallo kuma cikakkiyar tafiya wadda take mai kyau, babu mai kyau sama da ita. To shi taslisi, kamar yadda muka sani, sunan ittisalatul khams, ittisalai guda biyar, ana amfani da su ne a hai'a, ma'ana ɓangaren tanjim. To amma shi ma ramlin duk hai'a ce, daga gidan 1 zuwa 12 Burjai ne. Ita kuma hai'a dama da burjai take aiki da kawakibu sayyara da yanayin kewayensu. To kamar yadda shi ramli, 'yan hai'a suna amfani daga gidan 1 zuwa 12 ne kawai, da iya nan suke amfani, ba sa amfani da zawa'idu gidan 13, 14, 15, 16, ba sa amfani da shi. To kuma ko kai in kai amfani da hakan ma yayi karatun ka, baka da matsala. Eh, wasu ba sa amfani zuwa gidan 16n nan. To asali shi wannan kallo da ita salatul khams an samo su ne daga hai'a, yauwa, daga tanjim kenan, astrology kenan. To abinda suke nufi da at-taslis shine akwai taslisin kala biyu ne: akwai taslisul ayman, akwai taslisul aisar. Akwai taslisul ayman, akwai taslisul aisar. In aka ce taslisul ayman, ma'ana taslisi na hannun dama. In aka ce taslisul aisar, ma'ana taslisi na hannun hagu. To in ka kalli ramlin ka misali, za ga da Kausaji idan ka taho kan rahi karayya, kaga hagu hagu za ka yi, to shi ake cewa aisar. In kuma ka koma da Kausaji kai baya, ka tafi Jama'a, Ƙali, Dakili, Naƙiya, shi kuma kayi baya. In kuma ɗan hai'a ne, daga Kausaji sai ka dawo gidan 12, kaga Kausaji sai ka dawo gidan 12, 11, 10, haka kayi baya kenan. To taslisin kala biyu ne: akwai taslisul aisar, akwai taslisul aiman. To yadda ake shine yanayin tafiyar taurarin. In aka ce taslisul aiman ko mu ce taslisul aisar, shine taslisi na hagu. To shine takun biyar. Duk tauraro biyar ɗinsa nan ne gidan taslisinsa na hagu. Duk tauraro biyar ɗinsa shine gidan taslisinsa na me? Na hagu. Sannan taslisinsa kuma na dama shine taransa, shine me? Taransa. To still kamar yadda na faɗa, 'yan hai'a, tunda wannan shi ittisalatul khams an samo shi ne daga hai'a, to suna amfani da iya gidan 12 ne. To shine in kai amfani da iya gidan 12, to shi kuma in kai amfani da gidan 12, abin da zai baka shine zai baka tara kenan. In kuma kai amfani da har gidan 16, to za mu ƙara da 13. To wa'annan tauraro ya wa'annan tafiya, tafiyar biyar, tafiyar tara, tafiyar 13, to ya yi taslisi. Sannan in za a auna munazara, duba kenan tsakanin ɗali'i da maɗulubi, ana son maɗulubi ya yi wa ɗali'i tafiyar biyar ko ya tafiyar tara tsakaninsu ko ya 13 tsakaninsu, to sai a ce ya yi taslisi. To in dai aka samu wannan tsakanin ɗali'i da maɗulubi, to lallai an samu kyakkyawan duba, yi tafiya mai kyau, yana nuni zuwa ga biyan buƙata da tabbatar lamarin da ake nema. To yanzu bari mu auna a wannan ƙasa tamu, ga ta nan yadda muka zuba ta a misali, Kausaji ne a ɗaya. To kaga Kausaji ne gidan ɗayansa, gidan biyar ɗinsa kaga nan ne gidan ɗariƙi. Saboda haka gidan ɗariƙi shine taslisin Kausaji aisar. Kaga in kayo hagu an ka taho ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kuma gashi nan mun sa biyar. To saboda haka a yayin da matsalubin ka ya sauka a nan gidan biyar, to an samu mai taslisul aiman, an samu taslisi. Shi kuma taslisul aisar, yadda muka ce 'yan hai'a suna amfani ne da gidan 12, to in ka ɗauko ka irgo Kausaji ka ce ɗaya, sai ka dawo 12, kaga biyu, uku, huɗu, biyar, kaga shi ma biyar zai baka. Ta ko ina da in ka bi biyar zai baka. In ka bi ta gaba ka irga biyar, to in ka bi ta baya ka irga biyar zai baka tara, in ka bi ta gaba zai baka biyar. Saboda haka ta gaba da baya ittisali shine takun biyar. To in ka bi ta gaba aisar kenan zai baka biyar, in ka bi ta baya aiman kenan zai baka tara. To wannan kenan. In ko muka cika ga 'yan ramli wanda ba sa hai'a, ba san falaki ba, to har zuwa gidan 16, to shi ma za mu ƙara samun 13. Shine misali ka ƙirgo da ka ce Kausaji ɗaya, ka dawo 16, biyu, uku, huɗu, biyar. Ka gidan 13 nan ne biyar ɗin Kausaji ta baya, shi ma dai aisar ne kawo, aiman ne kawo guda biyu. Saboda haka waɗannan lambobi guda uku, to idan aka samu tsakanin ɗali'i da maɗulubi an samu wannan takun, shi ake cewa me?
An samu taslisi tsakaninsu. To in abu ake nema, abin zai samu. Ko ana kuwa ha maza ana ha mata. In wani abu ake nema zai tabbata. Sannan kuma yana nuni ga cikar soyayya da cikar ganin girma da kwarjini da kamala. Wannan kenan. Idan misali rahika ce ta zo gidan ɗaya, to yadda za ka gane taslisin rahika, kamar yadda aka ƙirga na kausajin nan haka karatun yake, amma kawai lambar ake son kai amfani da ita, ma'ana 5 ko 9 ko 13. Shi yadda ake shine tsakanin ɗali'i da matsulubi ake ƙirga wannan awan, tsakanin ɗali'i da matsulubi. Yanzu misali, me matsalubin kausaji? Za mu ce humra. To yadda ake auna takun, daga asalin gidan ɗali'i za ka dawo ka ƙirga. Misali ka tunda kausaji shine a ɗaya, kaga gidansa ne, to za ka ƙirga ina humra take, ga can a bakwai. To sai ka ƙirga ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga bakwai ta, kaga wannan wani abu ta daban a cikin munazara. To amma da a ce mun samu humra a gidan biyar nan, to kaga za a ce tsakanin kausaji da humra an samu taslisil aisar. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. In kuma aka samu me still humra da aka buga ƙasa, sai aka same ta a gidan tara, aka same ta ana, kaga an ka irgo ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kaga shi ma taslisi ne. Za a ce to wannan an samu taslisi takun biyar. Haka in ta sauka a nan gidan 13, shi ma taslisi ce, saboda in ka irga za ga biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To wannan kenan. Haka idan rahika ce ta yi ɗali'i, to inkis za ka nema. In kuma rayya ce ta yi ɗali'i, sai ka nemi ƙabala, sai ka nemi wannan nasara kharija, ita ce matsalubin rayya, ita ce bakwanta. An ka irga kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kowane tauraro bakwansa shine matsalubinsa. Matsalubin bayara kaga iskafi ne, matsalubin ɗariƙi ijtima'i ne, matsalubin ƙabala kharija kuma kaga nasara dakila ne, matsalubin humra sa'ili ne, matsalubin inkis naƙiya ne, matsalubin nasara kharija kaga ƙali dakili ne, matsalubin iskafi jama'a ne, matsalubin ijtima'i kaga kausaji ne, matsalubin nasara dakira rahika ne, matsalubin sa'ili rayya ne, matsalubin naƙiya bayara ne, matsalubin ƙali dakili ɗariƙi ne, matsalubin jama'a kuma ƙabala kharija. To kowanne in ya kama ɗali'i, to gidan ɗali'in za ka koma ka irga inda matsalubin ya sauka. Misali idan rahika ce ta yi ɗali'i, to a ina ake so a samu matsalubi ya zamto yana biyar ɗinta? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Shine a sami matsalubi a gidan shida,
Tunda gidan biyar ɗinsa ta baya shine gidan kausaji ɗin. Sannan idan aka samu tauraron ƙabala kharija ne ya ɗali'i, to in kana son ka ga matsalubinsa sai ka taka bakwansa: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Nasara dakila shine matsalubin. To in ƙabala kharija ce ɗali'i, to sai ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka samu ƙabala kharija a gidan 10. To kaga an samu taslisi tsakaninta da ɗali'i. Yawwa, an samu taslisi tsakaninta da ɗali'i. Yawwa, wannan kenan. Sannan in ta baya ne, ma'ana takun tara kenan, shine sai ka irgo ta bayan. Misali sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To shine kaga in aka samu matsalobin ya zo shi gidan biyu kenan. To haka haka za ka bi kowane tauraro in ya sauka, to za ka taka biyar ɗinsa. To in ka taka biyar ɗinsa, daga asalin gidansa za ka koma, daga asalin gidansa. Misali idan humra ce, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka samu matsalobin a gidan 11, to sun yi taslisi. In inkis ne, ka samu matsalobin a gidan nan, gidan 12, shine biyar ɗinsa, an yi taslisi. In kuma nasara kharija ce, ka samu matsalobin a nan gidan 13. In kuma a iskafi ne, a samu matsalobin a nan gidan 14. In kuma ijtima'i ne, a samu matsalobin a nan Gidan 15, shine sun yi taslisi. To haka kowane tauraro in ka ɗauka ka kewaya, in ya ci ɗali'i, to in kana son ka auna munazara tsakaninsa da matlubi, to asalin gidan ɗali'in za ka koma, sai ka taka biyar ko kuma ka bi ta baya kai biyar, to zai baka taslis aiman da aisar. To haka ragowar ma. To wannan kenan game da taslisi, shine ka auna takun 5 tsakanin ɗali'i da matlubi, ko takun 9 ko kuma takun 13. Sai kuma tarbi'i, a tasdisi afwan. Shi wannan taslisi na farko shine cikakkiyar soyayya da kuma yana bishara da samun abin da ake nema. Wannan kuma tasdisi shi kuma bai kai taslisi ƙarfi ba, shi ma yana da kyau. Shine takun 3, takun 11, takun 15 tsakanin ɗali'i da matlubi. Misali, idan kausaji ne ɗali'i kamar haka, to sai ka nemi humra ka ganta nan. To ana son humrar ta zo a gidan uku na doron ƙasa, shine kaga kamar ta sauka a nan. In dai ta sauka a nan, to an samu tasdisi tsakanin ɗali'i da matlubi, ko kuma ta sauka a gidan 11 na daga gidan ɗali'i kenan. Kaga tunda kausaji ne, kaga 11n sa nan, sai a samu humra a nan, to ta yi tasdisi. Ko kuma me, a samu tauraro ya zo gidan 15 ɗin ɗali'i, kaga humra ba ta zuwa 15 in kausaji ne, to amma in wani za ta iya zuwa wani gurin daban. To haka idan rahika ce ta ɗali'i, to sai a je daga gidanta a taka uku, ɗaya, biyu, uku, sai a samu inkis a nan gidan uku, gidan huɗu kai, to kaga an samu uku. Ko kuma a samu inkis a gidan 11n rahika, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, kaga a samu inkis a 12 in rahika ce ta ɗali'i, to an samu me? An samu tasdisi. Ko kuma a samu a 15 ɗinta, kaga 11, 12, 13, 14, 15, kaga shi ma inkis baya zuwa nan. To wannan shine a tasdis, a tasdisu. Shi ma tasdisi kamar yadda muka faɗa, wasu malaman suna haɗa shi da taslisi, sun ce duk abu ɗaya ne, saboda suna ba da sa'idanci da kuma riska abin da ake nema. Amma shi tasdisi shine bai kai taslisi kyau ba, yana maganar za a samu abin da ake nema, amma bai kai ingancin taslisi ba. Sannan yana maganar rabin soyayya ko kuma abin da ake nema rabi za a samu. To wannan kenan. Haka ake taka shi. Duk tauraron da ya ɗali'i, da gidan ɗali'in za ka koma. In rahika, in kausaji ne, daga nan ɗaya za ka ƙirga. In rahika ce, daga biyu za ka ƙirga zuwa ka taka ko uku ko 11 ko 15, duk inda tauraron ya sauka to ya yi wannan tafiya ɗin. To wannan kenan. Haka in rayya ce, daga gidan uku za ka taka. In bara ce ta yi ɗali'i, to daga gidan huɗu za ka ƙirga, saboda nan ne gidan ɗali'i, sai ya ga tafiyar, to shine munazara ɗin. To in ya baka wannan, to za a samu abin da ake nema insha Allah. Sai kuma na gaba na uku shine tarbi'i. Shi a tarbi'u shi kuma shine kamar rabin adawa kenan, rabin adawa da rabin ƙiyayya. Sannan shi kuma yana nuni ga cewa abin da ake nema ba za a samu ba. Shi tarbi'i kenan, shine takun 4, takun 10, takun 14. Kamar misali nan da kausaji ya ɗali'i, to sai ka taka huɗu, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, to sai ka samu humra a gidan huɗu, to sun yi tarbi'i, tana nuni gaskiya abin nan da ake nema akwai ɗan rikici a kansa, akwai rigingimu, kuma abin nan ma ba zai samu ba. Ko kuma ka samu cewa ta sauka maɗulubin a goman kausaji, ma'ana haka samu humra a gidan 10 kenan, to an samu tarbi'i. Ko kuma me, a samu humra a gidan 14, to an samu tarbi'i. Saboda me? In ka auna kai takun, in ka auna ɗaya, biyu, uku, huɗu, to in ka bi ta baya ma ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka zai baka gidan 14. To ka ƙirga kausaji ta baya zai baka huɗu, to tarbi'i ne. Saboda haka gidan naƙiya tarbi'i ne na kausaji. To wannan kenan. Sannan in ka dawo, in ta hai'a ka ɗauka ta 12, in ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka gidan 10 zai baka. Saboda haka da huɗu da 10 da 14 dukansu tarbi'i ne. Idan abu ya sauka a nan bai da kyau, kuma yana nuni cewa abin da ake nema ba zai samu ba, kuma yana nuni cewa ga rabin amma ƙiyayya ne. Yawwa. To sai na ƙarshe na abin da yake babba na adawa shine muƙabala, shine takun 7. Takun 7, duk sanda aka samu tsakanin ɗali'i da matlubi an yi munazarar 7, to abun nan akwai jayayya a kansa, akwai rikici, kuma abun nan lallai kam ba zai samu ba, abin da ake nema ba zai samu ba, kuma akwai jayayya da rikici akan wannan abu lallai, shine muƙabala.
Kamar misali da kausaji ya zo ɗaya, sai a samu humra a gidanta. Kaga in ka taka za ga bakwai zai yi. To wannan muƙabala ce, ma'ana cikakkiyar rigima ce da adawa da kuma rashin samun abin da ake nema. Idan misali rahika ce ta ɗali, sai ka samu mai inkis a gidansa, gidan takwas kenan. To shi ma haga in ka irga da gidan rahika, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, bakwai zai baka. To shi ma an samu adawa cikakkiya. Idan rayya ce ta yi ɗali'i, sai ka samu nasara kharija ita ma a gidanta. In ka taka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, kaga ita ma ta tafiya ta adawa. To duk sanda tauraron, misali in bara ce ta ɗali'i, shi ma sai ka samu matsalobin iskafi a gidansa, gidan 10. In ɗariƙi ne ɗali'i, a samu ijtima'i a gidansa, gidan 11. Duk wannan muƙabala ce. In ka taka za ga bakwai zai baka. In ƙabala kharija ce ta ɗali'i, sai a samu nasara dakila a gidanta. To su ma sun yi muƙabala. In humra ce ta ɗali'i, sai ka zo ka irga da gidan humra zuwa gidan sa'ili, shine bakwai. To sai ka samu sa'ili a gidansa, shi ma sun yi muƙabala. In inkis ne ɗali'i, sai ka samu naƙiya a gidanta. In nasara ka ce ta ɗali'i, sai a samu mai ƙari daƙile a gidansa. In kuma iskafi ne ɗali'i, sai a samu jama'a a gidanta. In ijtima'i ne ɗali'i, sai a samu kausaji a gidansa. To kaga nan shi ake cewa muƙarana, shi kuma za mu zo shi gaba. In wannan ijtima'i ya ɗali'i, to ya je gidan matsalubinsa, to an samu muƙarana, za mu yi bayanin sa a gaba kaɗan. In nasara dakila ce ta ɗali'i, sai a samu rahika, sai ta je bakon nasara dakila. In ka irgo kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, kaga rahika ita ma ta zauna a gidanta kenan. In sa'ili ne ya ɗali'i, sai a samu rayya a gidanta. To sun yi muƙabala. In kuma a ƙari dakili ne ya ɗali'i, sai a samu mai bayara a gidanta. In ka irga za a ga bakwai, ɗaya, yawwa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Yawwa, wannan ɗariƙi shine maɗalubin ƙali dakili. To in ɗariƙi ne ya ɗali'i, sai a samu ƙali dakili. In ƙali dakili ne ya ɗali'i, sai a samu ɗariƙi a gidansa, gidan biyar kenan. To an samu muƙabala. In kuma jama'a ce ta ɗali'i, sai a samu ƙabala kharija a gidanta, gidan shida. In ka irga za ga muƙabala aka samu, sun yi bakwai. Haka in ka dawo ta baya ka irga kausaji, amma daga nan 12, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, shi ma dai gidan humra zai mai da kai. Saboda ko ta gaba ka bi tauraro na 12, amma ko ta baya shi ba daga 16, to duk zai baka bakwai bakwai. Saboda haka wannan bakwai ɗin ita kaɗai shine muƙabala, shine takun muƙabala. To yana nuna cewa akwai cikakkiyar adawa, kuma abin da ake nema akwai rikici da hayaniya, kuma mutum ba shi kaɗai yake neman wannan abu ba, kuma ƙarshe shi ɗin ba zai samu wannan abu ba. To wannan shine muƙabala. Sai kuma muƙarana. Shi kuma muƙarana shine aka ce almatlubi fi baitul ɗali, a samu matlubi ya zo gidan ɗali'i. To an samu muƙarana. Wannan shi ma haɗuwa ce mai kyau sa'idiya, kuma tana nuni cewa abin da ake nema za a samu. Yawwa, misali idan misali a samu ijtima'i ya zo ya yi ɗali'i, ka kai tsaye gidan matsalubinsa ya zo, to lallai wannan ba wata makawa, kawai a ce abin da ake nema za a samu da yardar Allah, kuma ba wata matsala ko rikici ko hayaniya akan wannan abu ɗin. Yawwa, wannan kenan. Idan kuma rahika ce ta yi ɗali'i, to sai a samu matsalubinta in case ya zo gidan biyu, to sun yi muƙarana. In kuma rayya ce ta yi ɗali'i, sai a samu nasara kharija ta zo gidan uku, an yi muƙarana. In bara ce ta yi ɗali'i, sai a samu mai matsalubinta shine mai iskafi ya zo gidan huɗu, sun yi muƙarana. Kai tsaye za a samu wannan abu kuma ba matsala, kuma cikin sauƙi, cikin daɗin rai. In ɗariƙi ne ya ɗali'i, sai a samu ijtima'i ya zo gidan biyar. In ƙabala kharija ce ta yi ɗali'i, sai a samu mai nasara dakila ta zo gidan shida. In humra ce ta yi ɗali'i, sai a samu mai sa'ili ya zo gidan bakwai. In inkis ne ya ɗali'i, sai a samu naƙiya ta zo gidan takwas. In nasara kharija ce ta yi ɗali'i, sai a samu ƙali dakili ya zo gidan tara. In iskafi ne ya ɗali'i, sai a samu jama'a ta zo gidan 10. In kausaji ne ya ɗali'i, to kaga misali shi kuma kausaji sai a samu humra ta zo gidan ɗaya, shi ma kaga matsalobin kausaji ya zo gidansa. To kaga shi ma wannan muƙarana ce. To wannan kenan, wannan kenan. To haka wannan shine muƙarana. Shi ma yana nuna da cewa abin da ake nema za a samu da yardar Allah, ba makawa, kuma ba wata matsala a cikin wannan. Wannan karatu yana da matuƙar fa'ida kuma yana da matuƙar amfani sosai.
To sai kuma takun suƙuɗi, shine dama ittisalatul khams suna iya wa'annan guda biyar ɗin. To amma a ramli guda shida ne, shine zai haɗe gaba ɗaya taurarin ramlin gaba ɗaya daga gidan 1 har zuwa 16. Kaga suƙuɗi shine as-suqut. Me as-suqut? Kaga as-suqut yana nufin saraya. Saraya shine takun 2, takun 6, takun 8, takun 12, takun 16. Duk sanda aka samu taku tsakanin ɗali'i da matsulubi ya ba, duk sanda aka samu taku ya ba da 2 ko 6 ko 8 ko 12 ko 16, to an samu suƙuɗi. Ma'ana wani yanayi ne wanda abin da ake nema to sai an dirfafe shi da addu'a ka'in da na'in, kuma sai an yi sadake-sadake, sannan buƙatar za ta tabbata in so ake a tabbatar da ita. In kuma rusa ta ake son a yi, to sai an yi wannan addu'o'i da sadake-sadake sannan za ta rushe. Saɓanin in taku ya baka taslisi ko tasdisi, to in Allah ya yarda wannan abun ko ba ya addu'a ba, Allah zai tabbatar da shi. In kuma ya bada tarbi'i ko muƙabala, to fa wannan abun ko fa an yi addu'a kawai sai dai wata mashi'a ta Allah ta sa a samu, amma ba za a samu ba. In muƙarana ne shi ma ko ba addu'a ba, in Allah ya yarda abun zai tabbata. Shi kuma suƙuɗi to shine matakin da ake addu'a. Yawwa, sai kai addu'a da sadaka, to in Allah ya karɓa sai ya ga abin ya tabbata. Saboda shi tsaka-tsaki ne, abin zai iya samuwa, zai iya ƙin samuwa, abin zai iya yiwuwa, zai iya ƙin yiwuwa, abin zai iya tabbata, zai iya ƙin tabbata. Misali, idan kausaji ne ɗali'i, sai ka samu matsalobinsa a gidan 2, kaga yayi takun 2 tsakaninsu. Misali, sai a samu humra a 2, kaga in ka ce 1 2, kaga an samu suƙuɗi. Ko kuma me, humrar ta zo gidan 6, kaga 1 2 3 4 5 6, kaga an samu me, takun 6 tsakanin ɗali'i da matsulubi. Ko kuma me, humrar ta zo gidan 8, kaga 6 7 8, kaga an samu takun 8, kaga shi ma suƙuɗi ne. Ko kuma me, humrar ta zo gidan 12, ta zo gidan 12, kaga in ka ƙirga daga gidan kausaji zuwa 12 zai baka me, takun 12, to shi ma takun suƙuɗi ne. Ko kuma humrar ta zo gidan 16, to an samu suƙuɗi. In ka ƙirga za ga zuwa nan takun 16 ne. To wannan shine suƙuɗi, ma'ana yanayin yana nan tsaka-tsaki, abin zai iya yiwuwa, zai iya ƙin yiwuwa. Yanayin addu'arka da ƙarfin addu'arka shi ya sa abin ya tabbata ko kuma rashin tabbatarsa. To wannan kenan a taƙaice. To kamar yadda aka sani, yayin da aka ce ɗali'i ko sa'ili shine tauraron da yake a gidan farko. Duk sanda kai ƙasa, ɗali'i ko kai da ka zuba ƙasa ko kuma wanda aka yi wa binciken, to shine a ɗaya. Shi kuma wanda ake tambaya, matsulubi, shine a bakwai. A kiyaye, akwai abin da malaman ƙasa ko wasu 'yan ƙasa da yawa ba sa kiyayewa, shine shi matsulubi fa abu biyu ne. Yawwa, duk sanda kai ƙasa, matsulubi abu biyu ne, ɗali'i shi kuma abu ɗaya ne. Me ma'ana abu biyu? Kaga abin da yake gidan farko shi ake kira matsulubi, shi ake kira ɗali'i, shi ake kira sa'ili, mai tambaya kenan. To wannan tauraron da ya kama ɗali'i ya zo gidan ɗaya, to a sani fa shine sarki na wannan ƙasa gaba ɗaya. Duk wani tauraro a cikin ƙasa a ƙarƙashin mulkinsa yake da kulawarsa, saboda shi ya zo ɗaya. Kowane tauraro in kana son ka ga matsayinsa, to sai ka auna tsakaninsa da ɗali'i. To abin da ya baka to shine matsayinsa. In ya baka mai kyau, mai kyau ne; in ya baka mara kyau, mara kyau ne. Da yawa a ƙasa tauraro sa'idi zai iya zama nahisi in dai yana da kyakkyawar alaƙa da ɗali'i. Tauraro kuma nahisi zai iya zama sa'idi in dai yana da mummunar alaƙa da ɗali'i, ko da sa'idi ne. Ƙwarai ma kuwa. To wannan kenan a taƙaice. Saboda haka shi abin da yake akwai shine, yayin da kai ƙasa matsaloli biyu ne. Akwai wanda za ka karɓi abu a hannunsa, akwai kuma shi gundarin abin da za ka karɓa. To yana da kyau a bambance wannan. In kai ƙasa, abin da yake ɗaya shine ɗali'i, mai tambaya. To tauraron da ya sauka a gidan bakwan ɗali'i, to shine mutumin da yake neman abu a gurinsa. Shi kuma gundarin tauraron bakwan ɗali'i to shine matsalubin. Misali, idan kuɗi kake nema, ai misali in kana neman kuɗi, akwai wajen wani da zaka je ka karɓi wannan kuɗi. In aure kake nema, ai akwai yarinyar da yake so, akwai kuma shi kansa gundarin auren. Haka in kuɗi kake nema, akwai wanda za ka karɓi kuɗin a hannunsa, akwai shi gundarin kuɗin. To abin da yake akwai, da yawa mutane ba sa bambance wannan, ko matsala ce. Idan kausaji ne ya ɗali'i, Duk tauraron da ya ɗali'i, to gidan bakwansa zaka je. Duk tauraron da ka riska a gidan bakwansa, to shine mutumin da za ka karɓi kuɗi a hannunsa, ko kuma shine mutumin da za ka je wajensa, ko kuma shine mutumin da zai baka aiki, ko kuma shine mutumin da za ka dai wani abu a tare da shi. Shi kuma tauraron bakwan ɗali'in shine asalin, in aure ne shine auren, in kuɗi ne shine kuɗin. Misali, aure kake nema, to tauraron ɗaya shine wanda ya zo yana tambaya. In macen ce ita ce a ɗaya, in namijin ne ya tambaya shine a ɗaya. To sai ka tafi gidan bakwan kausaji. Ina ne gidan bakwan kausaji? Shine nan. To duk tauraron da ka samu a nan, bai zama lallai humra za ka samu ba in ka zuba ƙasa. To duk irin tauraron da ka samu a nan shi yake sifanta maka ɗali'i ya maɗalubi, shine gundarin macen da kake neman auren nata. A nan za ga sifarta da kamanninta da komai da komai nata da halayyarta da komai da komai, a nan za ka gani. To shi kuma tauraron humrar shi ne kuma auren. Yauwa, tauraron humrar shi ne auren. Haka idan rahika ce ta yi ɗali'i, to gidan takwas za ka zo ne gidan matsalubinta. To duk tauraron da ka samu a nan shine yarinyar da kake neman aure, ko kuma shine mutumin da za ka karɓi kuɗi a gurinsa. Shi kuma tauraron inkis ɗin shine auren ko kuma shine kuɗin. To da yawa yana da kyau a kiyaye wannan. To kowanne ana auna munazara tsakaninsu, ana auna munazara. Ma'ana, in kana son ka ga ya yanayinka da wannan mutumi ko wannan yarinya da zaka aura, to sai ka duba tauraron da yake a nan ɗali'in. To sai ka je gidan bakwansa. Duk tauraron da ka samu shine wannan mutumi. To sai ka auno daga gidan ɗali'i zuwa inda wannan tauraron matsalubin ya sauka. Shi tauraron gidan bakwan ɗali'in, sai ka ga tsakaninsa da ɗali'i takun nawa ne. Yauwa, takun nawa ne. To nan za ka gane yanayin ɗali'i da shi wanda yake neman abin a gurinsa. Shi kuma in kana son ka gane tabbata abin ko biyan buƙata abin da kake nema ɗin, to shi kuma tauraron matsalubin za ka nema. Eh, tauraron matsalubin za ka nema. Misali, sai ka nemi humra tana ina, to sai ka auno daga gidan ɗali'i zuwa inda humrar ta sauka. Kamar misali, ga wata ƙasa nan, bari mu yi amfani da ita da na zuba ta. Yanzu misali, mun yi ƙasa akan aure, ana son a yi aure. To ga ƙasa mun zuba. To kaga abin da ya ɗali'i, kaga rayya ce. To meye matsalobin rayya? Kaga nasara karija ce. In ka auno daga gidan rayya, kaga zaka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To nan gidan, nan ne gidan matsalobin rayya. To wannan tauraron da ka samu a nan kausaji, to shine yarinyar da kake so. Ka gani? Ba kaga ba karija aka samu ba, kausaji aka samu. To shine yarinyar. Kaga yana sifanta maka yarinyar baƙa-baƙa ce, kuma gajeriya ce mai ɗan ƙaramin wuya, sifar dai kausaji. To shine wannan yarinya ɗin. Kuma idan kausajin ya maimaitu a ƙasa, shine adadin yaran da kake so. Kaga in ya maimaitu, yarinyar da ake nema ba mace ɗaya mutum yake nema ba, ɗan yaudara ne. Kaga kausaji ya maimaita a gidan, gashi a nan, kaga ɗaya, gashi biyu, gashi uku. To kaga ya zo gidan uku. To kaga za a ce eh, bayan wannan yarinya akwai wasu yaran ma da yake so, akwai wasu yaran bayanta, zai tabbatar ma da eh, haka ne. Haka shi ma wannan ɗali'in da ya sauka, shi ma yana nuna cewa in ya yawaita a ƙasa, yana nuna cewa kai da yake neman auren yarinyar, kai ma ba kai kaɗai ba ne a gun yarinyar. Kaga ɗaya, biyu, kaga ita ma yarinyar tana kula maza biyu, uku, ita ma maza uku take kulawa, ga su. To wannan kenan. To wannan shine yarinyar, wannan shine mijin. To zaka auna munazara tsakaninsu, sai ka irgo kausajin daga nan gidan uku, kausajin nawa ya zo nan, tsakaninsu nawa. To yadda zaka auna, sai na ce sai ka taho gidan uku na doron ƙasa, tunda nan ne gidan ɗali'i. To sai ka irgo ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To kun ga yayi muƙabala, mun ce dama bakwai gashi takun muƙabala ne, gashi muƙabala bakwai. To kaga an samu muƙabala tsakanin ɗali'i da matsulubi. To zaka ce tsakanin ɗali'i da matsulubi, wannan aure ba iya shi kaɗai yake neman wannan yarinya ba. Kuma dama zahirin ƙasa nuna mana ba shi kaɗai ne yake neman aurenta ba. To bakwan da yayi ya nuna cewa akwai muhasama, akwai husuma, kuma ba shi kaɗai yake neman auren ba, kuma ƙarshe ba zai samu auren yarinyar ba. Kuma yarinyar ma a yanzu haka suna cikin husuma da rikici, saboda bakwai muƙabala ce, rikici ne, mujadala ce, jayayya ce. To suna cikin rikici da yarinyar a yanzu haka, kuma ƙarshe lamarin nasu lalacewa zai yi, saboda muƙabala ce, kullum cikin hargitsi da rikici da tashin hankali, kuma ƙarshe ba zai samu auren yarinyar ba. To wannan kenan.
Duk da wani ɗin ba shi yake nuna rashin samun auren yarinyar ba.
Yawwa, yana nuna alaƙar da ke tsakaninsa da yarinyar ba ta da kyau, kuma akwai rikici da husuma a tsakaninsu da cikakkiyar ƙiyayya, cikakkiyar ƙiyayya da rashin ganin girman juna. To shi kuma auren yana ina? To sai ka nemi shi gundarin nasara karija, shine matsalubin mai rayya, to shine gundarin auren. To ina nasara karija take a ƙasar? Kaga in muka duba ƙasar gabaki ɗaya, za mu samu nasara karija a gidan 11. To shi ma sai ka taka munazara tsakaninsu. In kai amfani da iya wannan hukuncin, ya ishe ka cin abinci, ya ishe mutum kuma faɗar abubuwa. In Allah da kuma ka faɗa, in ka ce zai tabbata, insha Allah za a ga ya tabbata. In ka kore kuma, in Allah da za a ga ya koru. To shi ma sai ka taka munazara daga uku za ka irga zuwa inda karijar ta je, shine za ga kallon da suka yi. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Kaga an samu takun tara. Takun tara kuma takun menene? Kaga takun taslisi ne, cikakken duba da cikakken gani da cikakken kyau. To kaga shi gundarin auren in muka bi, kaga bai kore tabbata auren ba. To amma dai akwai rikici da rigima tsakaninsa da yarinyar, wanda ko zuwa nan gaba in suka dage da addu'a da wai, Allah zai iya sulhunta tsakaninsu, amma auren zai iya tabbata. Dan akwai auren da zaka ana ta rikici, kuma aka za a auren kuma a yi ta rikicin. To kaga can ya nuna cewa rikici ne da sauransu, amma yiwuwar auren da tabbatarsa, an samu munazara mai kyau tsakaninsa da neman auren, to in Allah da abin zai tabbata. Yauwa, zai tabbata. To wannan kaga kenan akwai rikici, amma abin zai tabbata. To da a ce shi ma ba da muƙabala, to ƙarshe abin dole ya watse, a yi ta rikici, kuma ƙarshe auren ba zai yiwu ba. Amma a nan yana nuna auren zai yiwu. To haka ake taka munazara tsakanin su taurari da kuma shi gundarin wanda ake nema abin a hannunsa da kuma shi gundarin abin da ake nema ɗin. Wannan shine a taƙaice a wannan karatu namu na ramli na munazara. Daga Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.